Masu kallon mu, barkanmu da safiya, kuma barkanmu da sake saduwa ta cikin sabon shirinmu na sharshin jaridunmu. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ke ɗaukowa manya-manyan labarai daga manyan shafukan jaridunmu na gida Najeriya, inda muke tattaunawa, sharshi har ma kuma da fashin baki. Daga bisani kuma mukan gayyato muku baƙi masu sharshi kan al'amuran yau da kullun da kuma labarai a Najeriya mu tattauna da su. Kana a ƙarshe kuma mu ba ku damar da za ku shigo cikin shirin domin ku tofa albarkacin bakinku da kuma ra'ayoyinku kan manyan labaran da suka ja hankulanku a wannan safiya. Yau take ranar Alhamis, wanda yake daidai da 28 ga watan Agusta na shekarar 2025. Sunana Gaddafi Sale, wanda ya shirya kuma zai jagoranci wannan shiri a wannan safiya tare da abokiyar aiki
Fa'iza Aliyu Yakubu. Masu kallon, barkamu da wayewar safiyar yau Alhamis, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma Allah zai sa damu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrin da ke cikin su Ubangiji Allah kai mana tsari da su. Barkamu da safiya, Gaddafi.
Da safiya.
Fatan an fito lafiya.
Ai ina ce da masu kallon ko zaki gaisar ne.
A'a, ba dole gaida abokin aiki ba. Barka da safiya.
Lafiya kalau.
Na'am, to.
Ya sanyi sanyi ko ba?
Alhamdulillah, ya damuna yau dai an tashi babu ruwa.
Eh, gaskiya garin yau babu ruwa.
To sani ba kila kafin dare ko za a yi.
Shine in ci Agustan fa bai wuce ba.
Bai wuce ba, muna cikin watan ruwa. Ana iya tsammanin ruwan da ko da yaushe.
To Allah ya kawo mana wanda zai iya, za mu iya kenan, ko kuma Hausa suka ce daidai bakin mu.
To Allahumma amin, Allah ya bamu damuna mai albarka.
Amin amin. To ina ga bara mu fara da labaran daga jaridar Daily Times, wanda babban labarin da ta gina labarin ta akai a wannan safiya shine inda ta bayyana cewa akalla lakcarori 239 ne suka ijiye aikinsu a jami'ar Lagos biyo bayan rashin ingantaccen biyan albashi, kamar yadda vice chancellor kuma ce shugaban makarantar ya bayyana. A wannan koma baya ne sosai.
Sosai sosai, haɗari biyu da
Guda 239 suka ijiye ayyukansu biyo bayan rashin albashi ingantacce mai kyau a ƙasa kenan. Wannan shine babban labari da ta gina labarin a kanta, wato jaridar Daily Times a wannan safiya kenan. Idan kuma muka koma a ƙasa kenan, wato a ƙasan wannan labari, inda ta bayyana cewa ana ci gaba da samun hatsaniya a cikin ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya, wato NBA, a yayin da suka gabatar da taron su na ƙasa a wannan sati kenan, inda ta gina wannan labari a shafi na biyu a cikin wannan jarida ta Daily
Times. Na ta Daily Times kenan, na'am.
Sannan kuma labari na gaba inda ta bayyana cewa AGF, wato sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya, ya bayyana cewa gwamnatin Najeriya tana ci gaba da yin gyara a waɗansu dokoki domin inganta rayuwar 'yan Najeriya, domin samun Najeriya ko kuma ita gwamnatin daga cewa ta ci gaba da gabatar da ayyuka masu kyau domin 'yan Najeriya su ci gaba da amfana, musamman wajen inganta dokoki da kuma gyare-gyaren abubuwan da za su inganta wa 'yan Najeriya rayuwa kenan. A labari na gaba kuma shine inda gwamnatin Najeriya dai ta sake bayyana cewa ba ta da alaka da waɗansu dokoki ko kuma waɗansu abubuwa da suka shigar da ko kuma suke da alaka da karya dokoki daga ƙasar Birtaniya, inda kamar ita ƙasar Birtaniya take zargin ko Najeriya na da hannu a cikin waɗansu abubuwan da suke shafi karya.
Wato Najeriya ta wanke kanta.
Ta wanke kanta. Sannan sai kuma labari na gaba, wato wanda ya fito daga ƙungiyar NLC, wato ƙungiyar kwadago kenan, inda ta yi kira ga gwamnatin Najeriya cewa da ta gabatar da sabon tsari na waɗanda ake biya, wato fansho kenan, ta gabatar da wani sabon tsari wanda zai zama na cewa fanshinsu da ake biyan su yana fita a kan lokaci. Kiran da ita wannan hukuma ko kuma ƙungiya ta NLC kenan ta yi wa gwamnatin tarayyar Najeriya. A labari na ƙasa kuma daga cikin jan rubutu, a shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ne ya yaba wa hukumomin kasuwanni waɗanda suka bayyana cewa a halin da ake ciki Najeriya ta samu ta darajar kasuwannin Najeriya a Yanzu kenan ya kai akalla naira miliyan 721 darajar kasuwannin Najeriya. Sai kuma idan muka koma can sama a ita dai wannan jarida ta Daily Times a wannan safiya kenan, a shugaban hukumar NRC, wato hukumar da ke kula da jiragen ƙasa ta Najeriya, ya ce za su yi ƙoƙarin ganin cewa sun gyara dukkanin wani abu ko kuma dukkanin wata matsala da ta shafi hanyoyi da jiragen ƙasa na Najeriya biyo bayan hatsarin da ya faru akan hanyar Abuja zuwa Kaduna a cikin wannan sati kenan ranar Talata. Ina gada wannan labari ne ita wannan jarida ta karkare labaranta a wannan safiya. Ban san wani labari kike ɗauke da shi ba.
Na'am, to idan muka duba wato jaridar Leadership kenan, ta gina babban labarinta ne kan wato babban wato cewa mutane da duwatsu suke korar 'yan bindiga, ina wato suke korar 'yan bindiga domin kare kansu a jihar Katsina kenan, in ji wani dan majalisa a jihar Katsina. Wato mutane da suke amfani da duwatsu suke ƙoƙarin korar 'yan bindiga, ina suka ga bindiga kare kansu, in ji wani dan majalisa a jihar wato Katsina. Ina ga wannan ya biyo bayan wato maganan nan da take ta yawo na cewa wato mutane su nemi su koyi hanyoyin kare kansu.
su koyi
Na'am, daga nan kuma daga sama sai akwai labari mai cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU za ta zauna da gwamnatin tarayya a yau Alhamis kenan game da yajin aikin da take wato ita ƙungiyar take shirin tsunduma kenan. Na'am, daga nan kuma gefe sai aka ce wato gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin don binciken yadda gwamnatin Ganduje ta sayar da wajen sai da nama wato abatuwa kenan. Na'am, to ina ganin wa'annan labaran uku kenan za mu ɗauka a cikin wato wannan jarida ta wato Leadership. Sai mu je ga jarida ta gaba kenan.
To wato jaridar da take hannuna a wannan safiya dai akwai jaridar Tribune kenan. A jaridar Tribune, babban labarin da ta gina labarin a kansa, wanda yake idan an bibiyi labarin wato shine yake kan shafi na huɗu a wannan jarida, inda ta bayyana cewa duk kuwa da cewa ta goyi bayan shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu, jam'iyyar APC kenan, amma fa har yanzu ƙofa a buɗe take da waɗansu 'yan takara za su iya shigowa su zo su sayi tiket, su sayi tikiti kenan na takarar shugabancin ƙasa a babban zaɓe na shekarar 2027 mai zuwa, domin su yi gogayya da shi a jam'iyyar kenan a zaɓen primary election kenan da za su yi. A baya an ji cewa ita jam'iyyar ta kamar bayyana cewa ita ɗan takararta shine shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. To amma kuma yanzu ta dawo baya ta ce ƙofa a buɗe take da waɗanda suke cikin jam'iyyar kuma suke sha'awar su ziga. A Faiza, barin ji ga labari ko jaridar Tribune, inda babban labarin da ta gina labarinta a kai, inda take cewa duk da ta goyi bayan shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu, jam'iyyar APC kenan, amma ƙofa a buɗe take ga sauran waɗanda suke ya zawarcin shugabancin ƙasa su shigo, ƙofa a buɗe take su zo su sai tikiti domin a fafata a babban zaɓe na shekarar 2027.
da yake son
A labari na gaba kuma a shafi na uku, ita wannan jarida dai ta Tribune kenan ta bayyana cewa gwamnatin jihar Ondo ta haramta yin bikin murnar kammala sakandare ga 'yan ƙaramar sakandare da 'yan babbar sakandare Tribune. A 'yan babbar sakandare kenan har ma kuma da 'yan firamare ta haramta musu a yin wannan bikukuwa kenan a lokutan da suka kammala karatunsu. A labari kuma na gaba dai a dai shi ita wannan shafi na huɗu, gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa akalla duk shekara tana yin asarar kuɗin da ya kai naira biliyan 455 biyo bayan rashin ingantaccen yanayi da tsaftar muhalli da al'umma suke gurɓata a muhallansu. Abubuwan kenan da za mu iya cewa kamar kin ga kwalbati, shara akan titi da sauransu, irin dai waɗannan da mutane ba sa tsaftacewa muhallansu. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa akalla duk shekara takan yin asarar naira biliyan 400 da 55. Labari kuma na gaba shi ma dai da ya fito daga bakin shugaban TUC, shugaban ƙungiyar TUC kenan ta 'yan kasuwa, ya bayyana cewa akalla kaso 56 na 'yan Najeriya suna rayuwa ne ƙasa ma da yadda a rayuwar talakawa ma ta kamata a ce suna rayuwarsu a kai a Najeriya kenan. Sannan kuma idan muka leƙa dai ita dai a wannan jarida a shafi na 4 sun sake gina labarinsu da cewa akwai magungunan da ake amfani da su waɗanda suka zamana cewa suna haifar da illa wa rayuwar 'yan Najeriya, duba da ana shan su ba yadda ya kamata ba. Cikinsu akwai maganin da yake na paracetamol da muka sani. Paracetamol wasu kan yin amfani da shi
ana shan shi ba bisa ka'ida ba, abin da ake ce ma turanci kenan ana abusing din shi, drug abuse.
Na'am, abuse kenan. Sannan kuma akwai irin su ibuprofen da sauransu, suna daga cikin magungunan da 'yan Najeriya kan yin amfani da su kuma waɗanda suka zama ba bisa ka'ida ba. A ƙasa kenan dai ta sake bayyana cewa gwamnatin Najeriya ta samu kyautar na dala miliyan 1 daga ƙasar China domin ragewa raɗaɗin ambaliya da Najeriya take ta fama da shi kenan. Daga sama idan muka koma sama dai kenan a cikin wannan jarida dai ta Tribune kenan, shafi na 15, ita dai wannan jarida ta bayyana cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana biyan lodin bashi da yake kanta na waɗanda suka ake biyan su fansho da garatuti kenan, wanda ya kai naira biliyan 758. Gwamnatin tarayya kenan ta bayyana cewa ta biya waɗannan basussuka. A ina ga da wannan jarida kuma sai mu je ga labarin da ke wace jarida ce take hannunki? A wannan su ne labarin da ita Tribune ta gina labaranta akan yau.
Na'am, to bari mu ɗauki koda labari uku ne a cikin jaridar wato Daily Trust kafin mu juyo nan. Wato ta gina babban labarinta ne kamar haka: gwamnatin tarayya za ta gana da ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU game da yajin aiki da suke wato ƙoƙarin tsunduma kenan, wato ta shirya zauna da su, ta shirya gana da su, sai mu ce Allah ya sa zaman ya zama alkhairi.
Ta shirya ta zauna
Na'am, to inda daga nan aka ce jami'an ɗan sanda daga sama kenan, aka ce jami'an ɗan sanda ya harbe soja har lahira a jihar Bauchi. To Allah ya sauke. Daga nan kuma aka ce wato dalilan da ya sa wato mutane ke suka maida wato ɗaukan mutane, wato sace mutane domin karɓan kuɗin fansa sana'a a Najeriya, dalilan da ya sa mutane suka maida shi kenan. Idan aka shiga wato cikin jaridar a shafi na wannan na nawa kenan?
da a samu cikakken
To idanuna ba su gani da kyau, za a samu cikakken labarin.
Karki ce idan ya fara tafiya fa.
To daga nan kuma aka ce tsohon shugaban kasa Jonathan ya buƙaci canza sabon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, wato INEC kenan, wato wai cikin gaggawa. Akwai buƙatar wai a canza shi cikin gaggawa. Mai son bibiyar labarin zai duba jaridar Daily Trust domin ya ga wato cikakken labarin. Ina gabar mu juyo gurin ka.
To madalla, ina ga bara mu je kan labarin da ko in ce jaridar da take hannuna dai ita ce jaridar The Punch.
Na'am.
Jaridar The Punch ita ma dai labarin da ta gina labarin ta akai a wannan safiya dai shine dai duka dai batu ne akan ita dai ƙungiyar nan ta ASUU.
Ta ASUU.
Kin ga ina ga jaridu kusan uku ko huɗu a wannan safiya sun
Ai yajin aikin ASUU ne ga dafi akwai tada hankali. Na'am.
Abun ba daɗi.
Dole ka ga da hankalin ya ɗauku sosai akai.
Ita dai duk shi ta ma abin da yake batu shine a shugaban wata makaranta ne ke yin kukawa, ke kokawa kan irin rashin ingantaccen ko kuma rashin biyan su albashi ingantacce, wanda ya bayyana cewa ana biyan su ƙasa da kuɗin da ya kai naira 525,000 duk wata. Kuɗin baya ma kaiwa wannan. Wannan yasa al'amuran rayuwarsu malaman da iyalansu take shiga cikin wani garari da kuma tsananin rayuwa mara daɗi. Sai kuma a ƙasa a cikin shuɗin rubutu, inda daga jihar Osun kenan aka bayyana cewa an kama wasu jami'an ƙasar Amurka a jihar kenan inda aka kule su kenan. Sai kuma labari na gaba a shafi na 5, inda jihar Legas ta bayyana cewa an kashe tare da kama waɗanda ake zargi da aikata muggan laifuka a Nigeria.
Ciki kuwa har da laifuka da suka shafi damfara da kuma cin amana ta yanar gizo kenan.
Na'am.
Sai kuma a labari na gaba, shi ma a cikin shuɗin rubutu, inda Najeriya ta bayyana cewa gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa tana kashewa akalla kuɗin da ya kai naira tiriliyan 1.3 a kan harkokin man fetur a iya ta kashe kai a watan akan Yuli, a watan Yuli kenan, a watan Yuni ta kashe kuɗin da ya kai naira tiriliyan 1.3 akan harkokin abin da ya shafi man fetur a Nigeria. Idan muka koma sama kenan dai, shi ma dai wannan labari ne kamar yadda kika karanta a cikin jaridar Daily Trust, inda tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana cewa ya kamata a canja shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC kenan, da gaggawa. Sai kuma a labari na gaba, wato a shafi na 17 na cikin wannan jarida ta The Punch dai, ita ma ta sake bayyana cewa gwamnatin tarayyar Najeriya tana karɓan ko kuma ta karɓi a naira biliyan
biliyan 393 kenan
a matsayin haraji daga kamfanin man fetur na
kuɗin haraji Dangote da wasu kamfanoni
guda tara a Najeriya. Sai kuma labari na gaba kenan, wato a shafi na 21, inda jam'iyyar APC take ci gaba da yin dariya wa jam'iyyar ADC biyo bayan rikita-rikita da take ta faruwa na shugabancin ita
wanda za a ma ba shugabanci na
da cikin wannan jam'iyya kenan. Wato ita wannan jam'iyya dai ana ta samun tsekon abin da ya shafi shugabancinta. Wannan ɓangare suna ga batun su suka kamata su jagoranta, wannan ma suna batun su suka kamata su jagoranci ita wannan jam'iyya. Wannan dalilai ya saka ita wannan jam'iyya ta APC mai mulkin ƙasa take
dariya, wato ita wannan jam'iyyar ADC dariya kenan.
Ganin cewa suna ganin kamar su ne manyan 'yan adawa, to amma shugabancin jam'iyyar ma
ta ma gagare su, bale a yi tunanin wani abin kenan. To
wani abu daban. Ban san wani jarida ce take hannunki ba kafin mu je ga karkarewa hutun rabin lokaci.
Na'am, to ina ga kamar ba mu duba jaridar Vanguard ba ko? Ina ga mu je ga wato duba jaridar Vanguard kenan. Na'am. Inda wato daga sama dai labarin nan ne dai na wato tsohon shugaban kasa na cewa ya kamata a canza shugaban hukumar INEC kenan cikin gaggawa. Sai kuma labaran nan labari mai cewa wato gwamnati da ASUU za su zauna yau domin ganin an daidaita wannan.
An samu daidaito.
An samu daidaito a tsakani. To muna fatan Allah ya sa a samu wannan daidaito. Ina ganin sai ka duba mana ko babban labarin.
A babban labarin da ita wannan jam'iyya da ita ai wannan jarida kai ta Vanguard ta gina labarin ta shine dai wato a matsala da take ta faruwa a jam'iyyar PDP kenan, inda shugabancin yanki-yanki yake neman ya raba ita wannan jam'iyya. Duk da cewa a satin da ya gabata mun jiyo cewa ita wannan jam'iyya ta ayyana cewa za ta yi gabatar da babban taronta a wata mai kamawa ne ma a yankin kudu maso kudancin Najeriya, inda sauran kuma wasu yankuna suke batun cewa ba za su halarci wannan taro ba. Sai dai kuma tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya bayyana cewa ya kamata su samu daidaito a tsakaninsu. Shi wannan babban labari da ta gina dai shine yake kan shafi na 5 a cikin wannan jarida Ta Vanguard kenan.
ta Vanguard.
Sai kuma a ƙasa dai sannan ta sake gina wani labari inda ta ce akalla an kashe 'yan Najeriya mutum 762 a hannun cikin shekara guda kenan a hannun masu garkuwa da mutane.
cikin shekara
Batun tsaro a Najeriya ya zama wata damuwa ta daban.
Sosai, ai yana ɗaya daga cikin babban damuwar da ta addabi ƙasar nan, saboda wato wannan maganar tsaron ya sa rayuwar 'yan Najeriya, ya sa zuciyoyin 'yan Najeriya cikin zaman ɗar.
Idan kika duba adadin mutum 762,
adadi ne mai yawa, Gaddafi.
Abin ba daɗi.
A cikin shekara ɗaya kenan.
Kuma cikin shekara guda.
Na'am.
Abin sai dai mai fatan
To Allah Ubangiji ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen wannan matsalolin tsaron.
Sai kuma a dai wannan ita jarida dai ta sake gina wani labari, wato a shafi na 7, inda ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayyana cewa yana son a bayyana masa cikakken bayanin abin da ya faru na hatsarin jirgin ƙasa da ya faru daga babban birnin tarayya Abuja zuwa Kaduna. Wato a ranar Talata an tashi da labari mara daɗi, wato na faɗuwar jirgin ƙasa wanda ya tashi daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa Kaduna. Kuma an samu mace-mace sosai har ma kuma da raunuka wa mutane da suka samu, duk da cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu baya ƙasa, yana ƙasar Brazil domin wata ziyarar aiki da ya kai, amma ya koka ya kuma jinjinawa, jajanta wa lamarin da ya faru da waɗanda suka faru, sai dai kuma ya nemi jin bahasin a menene
ya musabbabin wato faruwar al'amarin. To Allah ya sauke ya kiyaye na gaba.
Amin, amin. A dai ita wannan jarida dai ita ma dai ta sake gina labarin ta, wato a shafi na 9, batun jam'iyyar APC da ta bayyana cewa tana goyon shugaban kasa Bola Ahmad Goyon bayansa.
Tana goyon bayan shi. Amma kuma ƙofa a buɗe take.
Ƙofa a buɗe take ga dukkanin mai sha'awa da zai shigo domin ya ga cewa ya fafata da shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu a zaɓen fidda gwani, wato primary election. Ina ga da wannan labaran daga jaridar ta Vanguard za mu je ga hutun rabin lokaci, mu kuma shigo da bakon namu wanda za mu sharshi da fashin baki akan waɗannan labarai a wannan safiya. Alabashi mun dawo labaran za su ɗora.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Ai mana afuwa biyo bayan ɗan jinkiri da aka samu na rashin dawowa da na'ura. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. A Hajiya Faiza, kin ji labaran da muka tashi da su a wannan safiya ga
Na'am. Na'am sosai, barkamu da dawowa Gaddafi. Wato labaran da muka tashi da su labarai ne masu ɗauka hankali sosai. Wato bakon ma dai, barkanmu da shigowa ma dai cikin shirin tukuna ne.
Bakon namu ne da muke tare da shi a wannan safiya, wato ba bako bane ba a cikin wannan shiri, dan gida ne ma sosai.
Ya zama Wanda yana ɗaya daga cikin wanda ko ba a faɗi sunansu ba, yana ga masu kallo ma za su iya faɗin sunansu, da wato Sanusi Dan Alhaji kenan. Barka da shigowa.
Hajiya Fa'iza da Malam Gaddafi, barkamu da wannan lokaci.
To fatan mun tashi lafiya.
Alhamdulillah.
To ya ruwa?
Ka ruwa yau dai kamar ma watan August din, ai sati ɗayan nan zuwa yau an ɗan huta kaɗan, ba kamar satin da ya gabata ba. Na
An sau ruwa kan wa'ancin.
Kai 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 kai, ai tun daga sallama shigowar shi ma in ka kalla da kyau za ka ga yadda.
To madalla, duba da yanayin lokaci, bara mu je kai tsaye ga labarinmu na farko daga jaridar Daily Times, wato labarin da ta gina cewa akalla an samu Ma'aikatan jami'a, wato malamai lakcarori kenan, guda 239 da suka ijiye ayyukansu biyo bayan rashin ingantaccen albashi mai kyau. Wannan kuma duka a cikin jami'a ɗaya, wato jami'ar jihar Legas, UNILAG kenan. Wato shugaban jami'ar, vice chancellor ne kenan, ya bayyana haka da kansa. A honorable, ban sanya kake wa wannan labari kallo ba idan muka kalla yadda lamuran abin da ya shafi ilimi ma gabaki ɗaya a Najeriya. Me za ka iya cewa dangane da wannan labari?
To, a'udhu billahi samil alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin mai albarka na Kaftan TV, ina mana salama idan ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.
To, a madadin mu ma muna amsawa.
Yawwa, Malam Gaddafi, idan ka kalli mu a matsayin mu na musulmai kuma yan arewa, muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin a cikin bala'o'i ko a cikin tashin hankali ko a cikin masifa mafi girma shine gwamnati ta shiga rigima da waɗanda su sana'a su da cinikinsu ilimi. Shi lecturer, ko in ce professors a taƙaice, ko daktoci masu digiri uku ɗin wanda su ne suke iya samun lasisin koyarwa kawai a university, a ce akalla mutum 239. Ni wallahi a duniya ma in na ce baka ban taɓa jin labari wata jami'a, ko mun lalacewar ƙananan ƙasashen da yaƙi ya ɗaiɗaita, ko mun lalacewar ƙasashen da talauci ya ɗaiɗaita, ko mun lalacewar ƙasar da rashin shugabanci ya lalace kwata-kwata, ya ƙasar shugabanci, bai yiwu na taɓa ji a labarai cewa ga wata jami'a a wannan doron duniya din, a wannan zirin ƙasa 205, wasu kuma su ce wanda suke da wakilci a United Nation ƙasa 194. To dole ka ɗauka ɗin, babu wata ƙasa da na sani ta masu hankali, ƙasar da za a ce wannan ƙasar akwai masu hankali, akwai masu ilimi, akwai masu tunani, a ce a zira ido mutum 239 ya miƙa takardar aji aiki a karɓa, har a sana a rediyo, har a sana a gidan talabijin. Wato kamar noti na kwakwalwar shugabanni ya kwance, ba su san inda suke dosa ba, sun manta daga ina muke. Amma ba wai jami'a mallakin jiha ba, kuma jiha mafi arziki a Najeriya, jiha mafi arziki a Afirka, kai in ka ce state mafi, yana cikin state mafi arziki a duniya, ba kai laifi ba, domin duk abin da wani birni a duniyan nan yake takama da shi, in dai a duniya yake, to akwai shi a Lagos. Babu wani abu na ci gaba a duniya ko na hada-hada ko harkar jiragen ruwa, port din Lagos yana cikin manya-manyan port a duniya. Harkar musician ɗin nan, akwai abubuwa da shi birnin Lagos yana ɗaya daga ciki, kuma shine birni na huɗu mafi hada-hada, mafi cinkoson al'umma, mafi yawan dan adam a duk faɗin duniya. Babu wani birni a Afirka kamar jihar Lagos. To a ce jami'ar jihar Lagos, wadda tana cikin shahararru kuma manyan jami'a a Najeriya, ta fada hali na ni'yasu na lecturers mutum 239, wannan ya ce muna Allah wadda rabu 'yan kishin ƙasa. Mu muna daga kausa suka cewa fada shugaban ƙasa da ma'aikatar ilimi ta ƙasa ta jama wannan abin birki da gaggawa, domin da na gaba ake gane zurfin ruwa. Idan abu ya faru jihar Lagos, musamman wannan jami'a ta tarihi, jami'a da ake ganin tana da ɗalibai sama da 40,000, ta shiga cikin wannan masifa, wannan ibtila'i, to yana nan cewa a hirɗin ƙananan jami'o'i na ƙananan jihohi da suke tarayyar Najeriya.
Saboda amma baka ganin, baka kallon cewa ko kuma su sun raina abin da ake ba su ne?
To dama in ka tsinci kanka ɗan Najeriya, to ka ɗauka cewa Allah ya jarabce ka, kamar yadda wasu malamai suke faɗa. Jarabawa mafi girma da Allah zai wa ɗan adam a ban ƙasa.
Wato shine halittu ka Najeriya.
Abin da sake cewa jaraba mafi girma zaman kaɗan Najeriya, kamar ma wasu malamai suna almara ake cewa ko a arishi, suna cewa duk wanda ya kai fa a Najeriya kawai da an je hisabi za a ce kai ɗan Najeriya ne, wuce kawai,
Wato
an gafarta maka. Yau ai ina cewa malamai masu a arishi haka. Abinda ake nufi shine babu wata ƙasa a duniya. In muna faɗan wannan, muna faɗa ne ba dan ra'ayin Najeriya ƙasar mu bace, muna faɗa ne saboda shine abin da ya fi zama gaskiya kuma yake kama da kama ilimi. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa, duk duniya ba kamar Najeriya.
Duk abin da Allah ke azurta ƙasa da shi a matsayin jari, yawan ɗan adam miliyan 250 yana cikin jari mafi girma a duniya. Samar da man fetur, muna cikin ƙungiyar OPEC, guda ƙasashe masu hada-hada man fetur na duniya, har ma kusan ana ce mana mu na biyar ne ko na shida a duniya. A Afirka ba mu na ɗaya ne. Sannan muna cikin ƙasashen da Allah ya albarkar hasken rana, shi kanshi jari ne a duniya ta yau. Muna cikin ƙasashen da Allah ya ma ƙasar noma da ake da albarkatu, duk wani abu da ake haƙa, ko uranium ko zinari ko duk wani abu da ake ce ana tonowa, ko ƙarƙashin dutse ko ƙarƙashin kaza ko ƙarƙashin kaza. Allah ya ma Najeriya tana cikin ƙasashe na gaba gaba. Noman koko, mu ne ƙasa ta uku a duniya. Uranium ɗin nan ba daga ta ɗaya zuwa ta biyar Najeriya tana ciki. Sannan harkar noman doya ma, muke noma kashi sama da 80 na doyar da ake sarrafawa a sassa daban-daban na duniya. Kaga wannan wannan ƙasar da ana biyan haƙƙi, in ka barawo ka wata mabi sawu, inda zaka bata mabi sawun shine duk wahalar da aka faɗa ake cikin kakanika a Najeriya.
Duba da yanayin lokaci, Honorable.
Malam Gaddafi, in ka tace abin da zai baka misali shine kawai rashin biyan haƙƙi ga masu haƙƙi. Shine misali, a ƙasashen duniya lakcarori, in ɗan Najeriya ɗauki 500, to kila in ka je ƙasar Ghana ko Afirka ta Kudu ko Egypt ko Kenya, har ma irin su Malawi, kanin ƙasashe ne, irin su Rwanda, kanin ƙasashe ne, za ka samu albashi yana kusan ninkawa 10, ba ninkawa uku ba, ba ninkawa huɗu ba. Dan sandan Najeriya, in ka je ɗan sandan South Africa, duk ɗaya na South Africa albashin shi sai ka ninka na Najeriya. Rand na Afirka ta Kudu, in ka je ka canza shi ma a kaso canji, ya ninka Najeriya daraja sau 10. Haka albashin dan sanda ko na soja ko na custom ko na immigration na Afirka ta Kudu ko na Egypt ko na Morocco ya ninka Najeriya sau 10. Why? Me yasa?
Ina ga Fa'iza, leƙa mana jaridar Daily Trust mu ga, duba da yanayin lokaci, leƙa mana jaridar Daily Trust, mai suke cewa ne ma babban labarin su?
Na'am, to wato jaridar Daily Trust ta gina babban labarin ta kan wannan magana ne na ɗan majalisar nan da yake cewa, wato na san ka bibi labarin da yake cewa mutane da duwatsu suke kora 'yan bindiga, wato ina ga wato an samar musu bindigu. In har suna iya korar 'yan bindiga da duwatsu har su yi galaba a kansu, ina ga an samar musu makaman da ya dace, ai kana ganin wato abin da za su yi zai ninka wanda suke a baya.
Wallahi Hajiya Fa'iza, idan ana magana akan banditry ɗin nan da yadda suke ci gaba da ba mutane tsoro, da yadda aka fara sallama cewa wai 'yan Najeriya masu bi hanyoyin da za su iya ɗaukar matakan kare kai, wallahi ba abin da ke firgita na duk duniya irin wannan labarin. Shi ke hana ni bacci, shi ke hana ni kiba, shi ke hana ni kumari, shi ke hana ni farin ciki. Malam Gaddafi, Allah ya yi wa ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Huntuwa a majalisar dokoki jihar Katsina albarka.
Allah kyauta.
Wannan ɗan kishin ƙasa ne da Allah ya azurta Najeriya da irin wannan ɗan majalisa. Shekara 4 ko 3 baya ko 5 ma, na gan shi yana sharɓar hawaye da kuka a cikin majalisar dokoki, ana cewa yana cewa ba zai zauna ba. In dai wannan zaman ne na a zauna ana ji ana gani ana kashe al'umma shi, to me ya zama amfanin zaman shi dan majalisa? Me ya amfanin zaman shi nan gurin? In har zai zo nan gurin ma yana kawo koken al'umma, ana ya zauna ya zauna ko ya yi shiru ya yi shiru, to ba zai ƙara zuwa ba. Bayi da amfani. Kamata ya a rufe majalisar ko kuma a rufe harkar gwamnati ga baki ɗaya har sai an shawo kan yadda ake kwararar da jini na al'umma da dukiyoyinsu. Wallahi da yake ba da statement akan abin da ke faruwa, mazaɓu 11 ne a ƙaramar hukumar Huntuwa da ke jihar Katsina, ya ce amma mazaɓu guda shida su ne a waje, a ƙauye ke na misali. Mazaɓu guda biyar suna cikin garin Huntuwa. Duk da ma a cikin garin Huntuwa fa ba a tsira ba.
Sosai.
Ana ɗaukar mutane, Hajiya Faiza. Amma wannan mazaɓin guda shida na karkara su ne wasu mazaɓu guda biyu ko uku abin ya fi ta'azzara a cikinsu. Shine da ya je gurin koke cewa me yake faruwa ake samun wannan yawan matsala, suka ce ba ku kira jami'an tsaro, suka ce muna kira. Wannan karan ma ɗaukar da suka ta ƙarshe sun kashe mutum nawa ne, sun kwashi sama da mutum 40, maza da mata. Sai to mutanen garin fa fitowa suka fita ɗango suna ɗaukar duwatsu suna jifan 'yan ta'adda. Wannan kaɗai ta sa 'yan ta'addan sun ba su aiwatar da abin da suka zo yi,
abin da kudurin da suka zo na satar
na satar al'umma da kashe su din ba, suka gudu saboda dutsen yayi yawa, mata da maza, yara da manya. Shine suka ce mai to su suna roƙon shi alfarma, Ba su buƙatar ababen more rayuwa da ake irin na constituency project, duk sun haƙura, ba sa so.
Hanya, titi, makarantu.
Kawai da Allah Annabi ya samar masu da bindigu wanda za su ba ma 'ya'yansu da ƙannansu da su kansu community, wannan abin da shi gwamna duk raɗaɗin nan yayi na jami'an tsaro na jiha.
Al'umma.
Saboda haka su ba su makaman nan, a ba su training kafin jami'an tsaro su zo. To in suka ji ana harbe-harbe, to za su ci ƙarfin barayin har ma su iya kama wasu. Amma da wannan dutsen kadai sai da suka gama korar 'yan ta'addan nan fa zuwa ce ga yuyuyu na jiniya ta jami'an tsaro sun zo, abin takaici.
A dangane da wannan, an ga wasu sabbin bidiyo da suke ta yawo a kafafen sada zumunta da ake koya wa mutane wannan harbi. Baka ganin cewa kuma haka zai iya haifar da wata matsala ta tsaro?
To ai albishirinka, yana da illoli da matsaloli, na ya gamsu, ni ba na jin daɗi, amma matsalar da zai haifar wannan kashi 10 ce. In ka ƙyale yadda ake ɗin nan, matsalar ce kashi 90. To ne aka ɗauka da ka yi katabus don ka rage matsalar, domin addinin Musulunci yana cewa idan ka ga matsala, da ka yi shuru daga matsala 100 ta koma 101, da ka miƙe tsaye daga 100 ta dawo 99, to miƙewa ka tsaye shi ne mafi albarka, shi ne mafi alkhairi ga gare ka ga kuma addininka. Saboda haka wannan yunƙurin ɗan majalisar tare da ɗan majalisar jiha na sa mashi albarka, saboda ai ɗan majalisar jiha fa a Najeriya mazaɓu fa 8,000 gare mu da 902, amma shi kaɗai ne na shaida yana miƙewa yana ɗaukar numfashin da ya shafi al'ummar shi, yake har hawaye a majalisa.
Duba da yanayin lokaci.
Wannan abu ne mai kyau a 'yan majalisu ko kowane irin masu kuɗi ma attajirai, ina ɗaukar wannan damar muna kira ga masu hannu da shuni, 'yan kishin ƙasa, irin wannan bindigun da dokar ƙasa ba ta haramta amfani da su a cikin ƙasa ba, su haɗa hannu da waɗannan ƙyannan namu da 'ya'yanmu da abokanninmu, a danƙa musu wani abubuwa da za su kare al'ummar, saboda jami'an tsaron sun nuna cewa aiki suke yi da umarnin kwamanda, ba da aiki da kishin ƙasa, ba da aiki da abin da aka ce in ga wanda zai ci amanar ƙasa.
Ina ga bara mu je ga honorable, bara mu je ga labarin da ya kasance kusan duk jaridun masu wallafa shi, wato inda a labarin da gwamnatin tarayya ta amince za ta zauna da ƙungiyar malamai ta ASUU domin shawo kan matsalolin da waɗannan malamai ke fama da. Duk da cewa mun tattauna kusan wannan labarin a labarin na farko kenan, amma dai wannan shi labarin jaridu da dama sun kawo shi. Ya kake kallon zaman, duk da cewa ba shine na farko ba?
Wallahi Gaddafi, ba za a ƙara sana da NLC ko TUC in hankali na mai je wurin ba.
Ko me yasa?
Saboda taro ne kawai na a sha shayi, a gaisa da juna. Ibo ya ga Ibo, Bahaushe ya ga Bahaushe, Bayarabe ya ga Bayarabe, wasu a ware waje ɗaya a yare, a ƙare a sha shayi a tashi. Duka shugabannin da suke jagorantar wannan NLC ɗin da TUC ɗin, albashinsu mai kyau ne dukansu. Wanda za a je zuwa da shi minista, wallahi gidan shi da 'ya'yan shi da kowa dukiya sun marasa da za su da ita. Albashi shiga yake ta ko ta ina, allowance ta ko ta ina, ta kuɗaɗen tafiye-tafiye na ƙasashen duniya da zuwa jihohi, wayoyi ne da saƙonni suke ta shigowa wayoyin. Saboda haka da za a ce a karɓe wayar ministan da za a je a zauna da shi wakilci gwamnatin tarayya, wayar sati ɗaya kawai a karɓa, irin sakonnin kuɗaɗe da cin hanci da rashawa da ke shiga akawun ɗin shi Ai da ma zargin ai ya zama ma gaskiya, saboda in sun bar aikin ai an kama tabbas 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 ba iyaka.
ake zargi.
So da haka wani abu ne wanda yake faruwa reality a fili. So da haka waɗannan mutanen da suke zauna su zauna a matsayin wakilcin ma'aikatan ko na TUC ɗin ko na NLC ɗin, in ka haɗe su, abin misali zan baka, mutum ne ya shiga gonar, ga gwaiba, ga ayaba, ga kankana, ga komai, sai dai fa wanda yake so kawai wai ga dan tsinka ya ci. In zai shekara 1000 ba abu da zai kare ba. Wai in bishiyoyin guda 10 ne a wurin, to ɗaya har ya rayu gaba ba zai ce ɗaya ba. Amma sai ya taho sai ya ga mutumin da ke miƙo hannu, wannan ƙwallon da zai furza na kankana shi yake so ya tara baki ya amfana. Amma na cewa bari zan baka, bari zan baka, bari zan baka. Haka fa tsakanin in ka ɗauki tsakanin shugabanninmu na kwadago da shugabanninmu na siyasa da al'umma na ƙasa, bambancin ma ya wuce mutum ya saka ƙwallon kankana ya shanye kankanar wannan 'ya'yan kankana ɗin ya furzan matalaka na ƙasa ya amfana.
'ya'yan
To zaluncin da gab ɗin ya fi haka. So da haka wannan NLC ɗin sun zauna, Abin da ke faruwa jiya da shekaran jiya shi zai ƙara faruwa yau, shi za su yi gobe. Ba za su iya tsaunawa akan a ce ma'aikaci mafi kankanta ɗan Najeriya shine mun sani ka sani ɗin nan harkoki muke nawa da kullum. Rana ɗaya ga dafa baka da iyali ma kana iya kashe naira 1,000 zuwa 10,000 a rana ɗaya cin abinci sau uku. To ina da mata biyu da yara, 10,000 shine maleji. To maleji na 10,000 sau 30 nawa kenan?
Sau 30.
300,000. To in an ba ma'aikacin gwamnati fa 300,000, to fa an cuce shi ma, domin ba za ta iya wadatar da shi sabulu, kilin, abinci, manja, magi da sauransu, a ci abinci kwana 30, a ci so da safe, a ci da dare. Saboda haka mafi kankantar albashi kamata a ce an kai ajin wallahi 500,000 shine mafi kankanta, shine zaka iya sa riga mai kyau, zaka je gurin aiki akan lokaci. Duk ma'aikacin gwamnati a Najeriya da baya ɗaukan naira 500,000 ba shi da hanyar samun kuɗi kuma na
Ina ga Fa'iza, wace jarida ce a hannunki kafin mu je ga mu bawa masu sauraron mu
wato ya kamata mu ɗauki labari ɗaya a jaridar Leadership. Bari mu je ga jihar ka, wato jihar Kano kenan, inda aka ce wato gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin don binciken yadda gwamnatin Ganduje ta sayar da wajen saida nama, wato
Me yasa ba kwa so ku je magana tsohon shugaban kasa ne akan magana INEC? Sai so kuke kun kai ni Kano.
Eh, bari mu kai ka Kano ne. In muka dawo, in lokaci ya ba mu dama, sai mu taho.
To Fa'iza, a gurguje, gaskiya ne shi bincike abu ne mai kyau.
duba da yanayi na lokaci ne.
Ni ina goyon bayan a ce a bincika wane ko ma wane ne.
Ko baka ganin wani binciken ana yin shi ne saboda adawa?
To shine da illar binciken kuma a yi shi ba da kyakkyawan niyya ba. Amma abin da yake a doka ko a addini, yin bincika abin da ba a gane ba bai taba zama laifi ba. Guri na hukuma inda ake sarrafa nama don a samar da tsafta da sauran abubuwa, sai aka ce wata gwamnati ko wani gwamna ya yi kwamiti ya sai da wannan gurin, sai suke son su ji ba sun me yasa aka saida, kuma da aka saida an saida shi akan doka, sannan kuɗin da aka saida din an sarrafa su ta hanyar da ta dace. In wannan ne kadai ba gilli, muna goyon baya. Amma in ana yin shi ne da matukar a ɓata suna, a yi yarfe, a yi kage, a yi sharri, to muna Allah wa rai.
To Allah kyauta. Ina ga kafin mu karkare din mu je mu bawa masu kallon mu da sauraron mu damar shigowa, duba da yanayin lokaci, akwai labarai guda biyu da nake so mu dan tattauna akan su. Wato labari na farko inda jam'iyyar APC ta bayyana cewa tana goyon bayan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, amma ƙofa a buɗe take, kowa ya shigo ya zo ya sai takara, tikitin takara kenan a zaɓen fidda gwani. Sai kuma labari na biyu, wato batun da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan yake bayyana cewa ya kamata a sauke shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na INEC. Waɗannan labarai guda biyu da za mu iya cewa suna da alaƙa da juna, yaya kake kallon su kuma me zaka iya cewa a kansu a gurguje a cikin minti ɗaya?
Jam'iyyata, ni dan jam'iyyar APC ne. Zan fara da jam'iyyata ta APC, tana nuna sanin dokar ƙasa da haƙƙin ɗan adam. A 2015, a cikin abin da ya kada jam'iyyar PDP a lokacin ne, dan PDP ne, kafin da ba tsohon mai gida na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso mu koma APC. A wannan shekarar in ka je ka duba za ka ga jam'iyyar PDP ta hana a yi ɗaya takara ko a sai da fam ɗin takarar shugaban ƙasa. Manyan isa suka ce su kuma ba su yadda ba. Atiku ya ce dan me? Su Kwankwaso a lokacin nan, su Tambuwal na speaker da su Bukola Saraki, manyan 'yan siyasa suka ce su ba za su tsaya jam'iyyar da aka ƙi demokuraɗiyya ta cikin gida ba. Saboda haka suka koma jam'iyyar APC. To kaga wannan ita APC tana so ta kaucewa wannan abin, wannan matsalar, saboda ai dokar ƙasa ta ce duk inda kaɗan Najeriya ne, daga Borno ko Lagos ko Port Harcourt ko Maiduguri ko Kano ko ma ina, ka da yanci, doka ta baka da baka da takara. To in jam'iyyar ta ce ta hana ka wannan yancin, wannan kaɗai ya kamata a soke jam'iyyar. Saboda haka ina ɗaukar wannan damar ina kira ga 'yan ƙungiyoyin demokuraɗiyya da masana harkokin siyasa a Najeriya da su yi ƙoƙari su kai ƙara kotu a soke jam'iyyar PDP a Najeriya, domin ware cewa sai ɗan yankin kudancin Najeriya kaɗai ne zai samu damar yin takara. Ɗan arewa ni daga Kano da doka ta ban dama in tsaya, PDP ta hana in tsaya. Wanda fito daga Maiduguri doka ta bashi dama ya tsaya, PDP ta hana shi ya tsaya. Wanda fito daga jihar Katsina, wanda fito daga jihar Bauchi, taka jihar Bauchi ko jihar Adamawa, duk an hana su tsaya takara. To wannan cin amanar ƙasa ne, wannan kuma ha'inci ne ga dokokin Najeriya. Saboda muna Allah wajen daga jam'iyyar da ta mulki Najeriya tsawon shekara 16.
Batun shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, me zaka iya cewa akan sa
wai kan wani ɗan yanki na takara? Kuma shi magana tsohon shugaban kasa Jonathan, idan irin wannan siyasa zai zo ya yi, to na tabbata zai koma gidan jiya noman goje, jiya yau. Domin jiya dai Shine shugaban kasa, ka da shi akai. To in zai zo da zarge-zarge, shugaban hukumar zaɓen nan ta Najeriya, Professor Mahmud Yakubu, ai ba APC ke aiki ba. Shugaban hukumar zaɓe ne ta ƙasa ta Najeriya, kuma ya zaɓe 2019 bai challenge ɗin shi ba. Ya yi zaɓe 2023, so biyu kenan, bai challenge ɗin shi ba. Sai sanda ake kiraye kira a gare cewa ya zo ya takara, sannan zai zo ya ce Professor Mahmud Yakubu a canza shi da gaggawa.
Ba ka ganin cewa akwai wasu
Da kenan da baya da buƙatar zaɓen shugaban ƙasa, wato ana yin daidai kenan ko ya yi da wannan. Amma yanzu ko da yake so ba takarar shugaban ƙasa, ke ganin ba Allah ne zai bashi mulki ba, ba 'yan Najeriya ba ne za su zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, a'a, Professor Mahmud Yakubu ne. To kaga wannan iya wannan kaɗai, in za a tashi aiko kowa wanda kafa aiko kowa yake cewa banda kama kafa, banda kama hannu, ai ya da ya faɗi.
To madalla, ina ga duba da yanayi na lokaci, bara mu je ga hutun takaitaccen lokaci. Alabashi mun dawo, masu kallon mu da sauraron mu za ku iya shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku na ɗan ƙanƙanin lokacin da muke da shi kafin mu karkare shirin. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na sharshin jaridu. Kun dai ji sharshi da fashin baki daga abokin aiki namu, wato bakon namu a wannan safiya, wanda muke tattaunawa dangane da waɗannan labarai kenan. A lokaci ne kuma da za mu ba ku dama da za ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku da kuma ra'ayoyinku dangane da labaran da suka yi shura ko kuma suka ja hankulanku a wannan safiya, a wannan rana. To bara mu ji ga mai kira na farko wanda ya shigo a cikin wannan shiri a wannan safiya. Ko da yake kafin mai kira ma ya sake shigowa, a Fa'iza, duba da batutuwa da Honorable Sunusi Mustapha Dan Alhaji ya tattauna ya kuma yi bayani a kansu, a yaya kike kallon ko kuma ra'ayoyinsa da ya bayyana akan waɗansu labarai?
Ina wato shi Dan Alhaji ƙwararren mai sharhi ne, kuma komi yana bashi wato haƙƙin shi.
A to mai kira na farko ya yi, bara mu ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da warhaka, muna tare da waye?
Yawwa, ɗan jarida, sannan ku da safiya, sannan ku da ƙoƙari, ina muku fatan alheri.
To muna godiya.
To muna godiya.
Ina ma abokina Dan Alhaji barka da zuwa wannan gida, Allah ya yi da shi lafiya.
Amin, amin, mai kantin sauƙi, ina godiya.
Kuna tare da, masha Allah, kuna tare da Habu Boga mai kantin sauƙi daga jihar Kaduna.
Na'am.
Masha Allah.
Lallai babu shakka.
To masu kallon mu, a yi mana afuwa, bara mu dan je takaitaccen lokacin wani abu domin da dan gyara na'ura da take ba mu matsala. A dakace mu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa biyu bayan dan wata tseko da muka samu. Bara kuma mu ci gaba da inda muka tsaya. Wato ga wani mai kira, bara mu ji ga wannan mai ke cewa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da warhaka.
Yawwa, Habu Oga ne ya dawo da.
To barka da Abu Oba, ka sake dawowa kenan.
Masha Allah, lallai su yi dan Alhaji ya san yankinmu na Katsina, kuma lallai wannan dan majalisa da yake jajircewa akan yadda ka gan na kuka a majalisa. To a aikace ma shi haka wannan dan majalisa ke kan Allah ya tarfa mashi garin imani. Duk lokacin da aka ci mutane sun lalace ko kuma lalacewa, za ga akwai waɗanda suke kamanta gaskiya, akwai na kirki a cikin su. Lallai babu shakka wannan dan majalisa na wannan dan majalisa, inda ce akwai ire-iren waɗannan 'yan majalisa a jihar Katsina gabaki ɗaya, da a ce za su haɗa kansu gabaki ɗaya akan wannan tsaron ma da ke ake fama da shi. A ce su tashi su je fada shugaban ƙasa su ce su wannan matsalar tsaro kullum tana ci tana ƙara cinyewa, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, da su yarda da irin wannan abun ba. Ina mai tabbatar maka cewar za a kawo ƙarshen wannan abun. Ina gamayyar gwamnonin arewacin Najeriya waɗanda suke ba su iya haɗuwa da gwamnan Zamfara ba, da gwamnan jihar Katsina, da gwamnan jihar Sokoto da na Kaduna, su tashi su je in dai gaskiya suke so, su je su ce ba su yarda wannan abun ba. Shin ina sarakuna suke? Ina sarakunan Sarkin Zazzau? Ina na Katsina? Ina na Zamfara? Ina na Kano? Duk waɗannan mutanen da nake karanto maka, nake gaya maka, na rantsi maka da wanda ya halice, in suka tashi suka je gaban shugaban ƙasa suka ce ba su yarda da wannan abun ba, to ina mai tabbatar maka za a taka ma abun barki ko abun bai kare wata su ta wannan abun. Amma kisan gilla kullum kwanan duniya, da wanda kuka ji a rediyo da wanda ba ku ji ba, mu muka san abin da ake fama da shi a jihar Katsina. In ka cire zirin Gaza, a kaf ɗin duniya ba inda ake kashe mutane kawai arewacin Najeriya. A kaf in ka cire zirin Gaza, ba inda ake kashe mutane kawai arewacin Najeriya. Haka haka kullum ake. To shi kenan, su manyan mu inda za su anshi kuɗi a hannun yan majalisar mu, su ba su damu da rayukan kowa ba. Kaga wannan abun zalunci ne kuma ba kuma inda har gwamnatin shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu aka za ta tafi, ina mai rantsi maka kafin Allah ta'ala kai mu ranar zaɓe, kafin ƙarfe 10, in dai an riga an raba katin zaɓe, an raba katin zaɓe, insha Allah rabbi mun kai shi ƙasa in dai ba.
Tuma da Habu Oga, su ba da yanayin lokaci a bawa waɗansu dama su shigo su ma.
Cikin shirin na'am.
Dan Alhaji, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, ina godiya. Ina gaida mutanen Dabai.
Assalamu alaikum. To wannan kira kuma ya katse. A Habu Oga kenan ya bayyana ra'ayoyinsa dangane da wannan maudu'i da muke tattauna. To ga wani mai kira kuma. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka da warhaka, barka da safiya.
Yawwa, da fata an tashi lafiya.
To madalla, muna tare da waye?
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa ne, Jasir a Kwantagora.
To Alhaji Na Hausa, barka da shigowa shirin namu.
To alhamdulillah, gaskiya babban bako ya sharhi, sannan a gurguje zan je ga wanga dan majalisa, Allah ya saka mashi da alkhairi. Sannan kuma wanga dan majalisa ina da kusan wanda ya fi shi a local government dina. Don saboda idan ba da irin dan majalisa da muke da shi malikiya ba, da yanzu Mariga local government sun shafe ta. Saboda a kojiya sai da suka kashe dan banga guda tara. Saboda haka shi ƙoƙarin da wannan mutumin ke mana, don maganan dai babu lokaci. Hatta da duk wanda ya taɓa riƙa wani mukami a zafi, bawan Allah nan babu wanda bai gayyata ba, amma aka nuna cewa ya yi abu babu da'a, bai yi abin da ya kamata ba, aka zo magana na ma aka nuna ya yi laifi. To saboda haka wannan ni ba jam'iyya ta yake ba, amma yana ƙoƙari kuma muna mashi fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya saka mashi alkhairi.
To madalla.
Na Alhaji, na gan shi da yau ya yi sharhi, amma sai na ji kamar yana so ya bar wani wuri ya koma wani waje, saboda tun daga shiga shi, saboda daga tun da ban ga jan hula ba ko wata jan riga, ka saba mu ka'idar Kwankwasiya yau, to na yadda da kila akwai abin da zai faru.
To muna godiya, Dan Hausa.
A zuwa da Alhaji, ina so ka kamance magana kace APC, wai Farfesa Mahmud Yakubu ba APC ke aiki ba, to magana nan taka akwai gyara wallahi. Farfesa Mahmud Yakubu ya
Assalamu alaikum.
Da Hausa.
Amma alaikum salam.
Ana fata an tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah, muna tare da waye?
Kana tare da Suleiman Magad, amma an fi sani na da Suleiman Adebayo Magarin Buru.
To Adebayo, barka da shigowa.
To masha Allah, zan ɗauki wato wannan jarida da aka ce wato gwamnan jihar Katsina, gwamnatin jihar Katsina ta ba da tallafin ko 100,000 ko nawa.
Wace jarida kenan?
Na kana tare ni?
Muna tare.
To alhamdulillah, to a zahirin gaskiya mun wannan kuɗi wato da ake bawa idan an kashe al'umma ko kuma an ce masu haraji.
Mu ba wani abu da za mu yi da wannan kuɗi, sai dai mu ci Allah wadai da wannan kuɗi da ake ba al'umma arewacin Najeriya.
Wace jarida ce ta bayyana haka?
Amma wace jarida ce ta wallafa wannan labarin? Ina ga kamar dai
Ba cikin jaridun da muka
jaridun da muka karanta babu.
Eh, to sai dai in ku ba ku karanta wannan jarida ba, amma dai akwai jaridun da lalle wata ta buga wannan jarida, ta buga wannan labari.
To, daga cikin labaran da muka karanta a wannan safiya dai babu ita.
Da babu a ciki.
Na'am, to gaskiya ne, to hawa yana ga haka, wannan haka yake.
To madalla Suleiman Adebayo, muna godiya, a ci gaba da kasancewa tare da Kaftan Hausa TV.
Yawwa.
Atu dan Hausa ya yi batutuwa dangane da maganganun da kai.
Da na je Kwanta Gora, shawara irin na buga mai waya. Na je mun kai ziyara domin shaida wasu abubuwa da yake faruwa a jihar Kebbi, wanda amini na Faruku Soja ya gayyace ni.
Ga wani mai kira.
Muka wuce.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Barka ku da asuba.
Yau barka da haka, muna tare da waye?
Eh, kuna tare da Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoton Najeriya.
To madalla Lawal Abubakar.
Ta Bodinga muka wuce kuwa.
Eh, zan ɗauki jaridar da ka bayani a ƙarƙashin kama wani bawan Allah jihar Katsina da matansa da ɗiyansa.
Inna lillahi.
A wace jarida kenan?
Bayanin cewa sai an ba da miliyan 600 sa'annan a sako shi.
A wace jarida kenan?
Ba mu karanta wannan jaridar ba.
Cikin jaridar
Ba sa daga ciki.
Jaridar na bi ta a Liberty TV, kuma na yi sharhi akan ta Liberty TV da wannan sahiyar.
Na'am.
Sa'annan wannan abu abin haushi ne, abin ban takaici, abin tsoro, abin addu'a, abin ƙara tashi tsaye a roƙi Allah ya janye mana ga masifa.
To amin sun amin.
Jiya suka zo cikin gida ne suka balle gambun gida ne Katsina, sun ka ɗauke mata sai da ɗiya ne biyu kuma macin da ciki. Kuma yau sun ka bugu waya sun ka ce sai an ba da naira miliyan 600 a sako shi. Ina bayani akan wannan jaridar na cewa to ko banki ka kana neman naira miliyan 600, not now yanzu a baka miliyan 600 sai ka buɗe account, ka yi transaction, an ga turn over ɗinka, sa'an nan ka ba da CFO, sa'an nan a zamna a yi tunani mi ya kamata a baka, don ba da booking ɗin miliyan 600 aka baka balle talakai wato kai. To yana dillancin man fetur, dillanci abin da aka nufi da dillanci, ni ban da ko ɗari, hajiya ga ta nan ta gabana ta kawo mai in ce na san mai sai ya haɗa su ta sai san mai ta sallama ya sallama shi Abdullahi ga harkan mai. To a ce sai ya ba da naira miliyan 600 a sake shi, ka san wagga gwamnati ta Najeriya wallahi idan ba ta canza matsayin abin da ake ciki ƙasar gaba, na rinji da Allah arewacin Najeriya nan da shekara 5 sai mun wace mu sai mun kare.
Allah ya sauke.
To madalla, muna godiya da gudunmawarka duba.
Ba mu da jari, ba mu da tattalin arziki, sa'an nan kuma an ji duk an rosa mu. Sa'an nan banda haka nan shugabannin wanda muka zaɓa inda ka wakilta mu su sun ce ba su ka hukunci bai aka su doka. To Najeriya ba a dokan ni in ni kidnapping ni saci mutum a kashe ni.
To Allah ya sauke.
To madalla, Allah ya kyauta, Allah kuma ya gyara mana.
Ya kawo mana ƙarshen wa'annan matsalolin tsaro, saboda abin ya fara wuce misali, ran 'yan Najeriya ya ɓaci wuce misali. Allah dai ya kyauta. Wato Gaddafi, ina ga zamu iya ƙara ɗaukan kira ɗaya kafin mu je ga ɗan Alhaji kuma mu naɗe tabarman shirin. Ina ga mai kira na ƙarshe wanda zamu bashi minti 1 a gurguje.
Ok, muna da sauran To bara mu jira mai kira na gaba. Wato ga wani mai kiran ya shigo. Assalamu alaikum. Barka da warhaka, kana da cikakken minti 1 da zaka tofa albarkacin bakinka. Barka da safiya.
Yawa, an tashi lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Minti 1 gare ka. Muna tare da waye kuma?
Kana tare da Mansur ne daga nan Funtuwa.
To madalla Mansur, barka da fatan wani labari ne ya ja hankalinka a wannan safiya?
To wannan labari dai ja hankali na kamar yadda ɗan Alhaji wannan magana akan wannan abubuwan da ke faruwa na jihar Funtuwa.
Na jihar Katsina.
Wannan abubuwan duk da ya faɗa. Alhamdulillah, ko abin da ke faruwa ne daga ƙaramar hukumar mu nan Funtuwa. Kuma abin da yake kawo wannan ɗan majalisa da ya ba da da ya samo mana makamai domin mu kare kanmu, alhamdulillah. Muna godiya kuma muna jin daɗi da haka.
Kana daga cikin yankin da aka samar musu?
Eh, ina daga cikin yankin. Don ni kai nan gurin da kake gani na an kashe mahaifina.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shekara yau muna ta shekara ta huɗu kenan.
To Allah ji kanshi, Allah ya gafarta mai.
Amma muna jin daɗi da wannan abun nan ɗin da ya mana. Dan yau kwana 3 kenan akwai wasu yara suka je shuka aka ɗauke su.
Subhanallah.
A nan kusa da Dikke aka ɗauke su.
Subhanallah.
To amma mun ji daɗi kan wannan abubuwan duk da yake faruwa da yake faɗi. Alhamdulillah, mun gode mai, Allah saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara mai nisan kwana kuma ya bashi basirar faɗin abin da ke albarkacin bakinsa.
Tuma da muna godiya, shi ma kuma yana godiya.
To shi kenan, na gode fa.
Ina gaida mutanen
Ubangiji Allah kashi gida lafiya, kuma Ubangiji Allah ya baku ikon yin wannan shirye-shiryen da kuke yi.
To amin suma amin, muna
Tuma da muna godiya da addu'o'inka a gare mu ga baki ɗayan mu da ma sauran al'umma da suke tallafawa ganin wannan shiri ya zo gare mu. A Faiza, ina ga fa dole a nan dai za mu karkare shi.
Na'am, ina ga za mu ba dan Alhaji minti 2 domin ya yi sharhi baki ɗaya kan wato kiraye-kirayen nan kafin mu naɗe tabarman shirin.
Malam Gaddafi, Kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, mu ba ma iyayen arewa ba, 'yan Najeriya masu na ƙwarai, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Wannan abin da muke jajantawa a ƙaramar hukumar Huntuwa ko jihar Zamfara ko jihar ko ma ina ne a Najeriya a arewa, to irin wannan alhinin da jajan fa muna da shi in ya faru a ƙasar Ibo ba ma fata. Abin da ya faru na banditry wannan da aka daɗe ana yi na militant Niger Delta, duka dai muna fatan Allah ya kawo ma Najeriya zaman lafiya. Da yake na biyu kuma al'umma su ci gaba da bada haɗin kai wajen samar ma da jami'an tsaro da jami'an sa kai bayanai wanda za a habi su a samar da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a da duk shugabannin da suke da hannu wajen taimakawa a yaƙi wannan harkar banditry din, Allah ka taimake su, ƙara masu dama.
To madalla, Honorable Sunusi, muna godiya da gudunmawarka.
wanda kuma suke da hannu
Duba da yanayi na lokaci, dole a nan dai zamu nannaɗe tabarmar shirin na sharshin jaridunmu a wannan safiya. Shirin da ya zo muku kai tsaye daga gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Gaddafi Yusuf Sale da yar uwa abokiyar aiki
Fa'iza Aliyu Yakubu.
Muke muku fatan ku ci gaba da kasancewa tare da tashar talabijin na Kaftan TV. A madadin bakon namu Honorable Sunusi Dan Alhaji, muna maka fatan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya mai da kai gida lafiya. Ku ci gaba da kasancewa tare da Kaftan Hausa TV domin ci gaba da samun shirye-shirye masu cike da ilmantarwa, nishadantarwa, har ma kuma da nuni ga al'amuran yau da kullum na Nigeria. Mun bar ku lafiya.